Wannan ɗan uwa ya aiko tambayan cewa ko waƙe da ake yi a cikin 'yan ɗariƙa, suna waƙe da amfani da kayayyakin waƙe na goge da ganga a cikin ƙasidu, ko wannan ya halatta a musulunci?
To, hukuncin wayannan waƙe-waƙe da ake yi a musulunci, in an yi su inda annabi ya ce a yi, halal ne. Idan kuma an yi su inda aka hana, to hanannu ne. Game da wannan, a cikin ɗariƙar Tijjaniya dai hanannu ne, domin Shehu Tijjani ya hana. Ya ji ma wasu almajiransa suna ce la ila, suna ta wasa da la ilaha illallah. Ya ce ayyu shay'in hada, ay me wannan, me wannan? La ilaha illallah, la ilaha illallah, haka za ku yi, ba wai kuma yi da shi waƙa ku yi wasa da shi ba. To saboda haka ka gani, ɗariƙu duka a duniya yawanci wannan abun ya zo ya same su, ana amfani da alolin music kamar ganguna da dai sauransu, abubuwan busawa da sauransu suna yi. To amma a taƙaice ra'ayina dai ba ja'izi ne musulmi ya hautsa ne addininsa da irin waɗannan abubuwa ba. Amma in ya yi amfani da inda annabi yake za a yi amfani da su a ciki, ba za mu hana shi ba, kamar wajen bikin aure ko taren bako wanda babba ya zo, ko kuma tarbarsa idan ya zo. To wayannan duka kamar yadda aka yi lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, aka fita daga Madina an tare shi, a me ake cewa? Tala albadru alaina min thaniyati alwada'i, aha, وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. In mata kuma ƙanana da gangunan suna cewa hal alayya waihakum iza lahautu min haraj. Shi annabi kansa yana ce mata la haraja, la haraja. To in wannan kaga wa an yi shi a lokacin inda ya kamata. To kuma a Madina idan ana aure ko ana bikin aure, ‘yan mata sai su yi waƙa su ce atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula alhabbatu alhamra lama saminat jawarikum. To suna ganga suna yaɗa irin waɗannan abubuwa, manzo Allah bai hana ba. Akwai lokacin da suna yin wannan, sai ɗayan su take wa fina nabiyullah ya'lamu ma fi ghad, sai ya ce mata a'a, ki tsaya, wannan baya cikin abin da kuna yi, kar ki haɗa abin da yake haka ka haɗa shi da wani abun nan. Wato cikin mu musulmi akwai annabi wanda Allah ya sanar da shi abin da yake zai auku gaba gobe, ya ce a'a, kar ki sa wannan, baya cikin magana, ki waƙan ki irin da na da wanda kina yi, atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum walaula habatu samra walaula habatu, da ba alkama ba, da ba domin ƙwayan alkama ba, lama saminat, da ƴaƴanku ba su yi ƙiba ba, ƴaƴanku sun yi ƙiba sun yi kyau da albarkar wannan. To wannan magana ku yi ta. Akwai lokacin da suna zaune in mata ƙanana tare da Sayyidina Aisha suna wato wasa da ganguna irin wannan, sai annabi kuma yana nan, Abubakar ya zo ya zauna, suna ta buga shi, sai Umar ya sai na Umar ya assalamu alaikum, aka yi Umar ya zo, sai in matan suka gudu suka ɓuya. To shine annabi ya ce masa, ya Umar, waɗannan 'yan mata suna yin abun su, ni na zaune ban hana su ba, Abubakar bai hana, amma zuwan ka kai baka hana su, haibar ka ta hana su, sun gudu ba musamman inda suka shiga ba. To haka sai na Umar, saboda shi mutumin da ya riƙe gaskiya, to duk lokacin da kana wani abu ɗanye ka gan shi za ka gudu. So waɗannan sun san abin da suke yi ɗin nan, duk da kasance shi ba haram ba ne, annabi tun da ya yi shiru ba haram ba ne, amma tun da surarsa taswirarsa zahiri irin abin da ba a so, to bari su bari, suka bari suka gudu. Haka dai wato shine abubuwan. Saboda haka ganguna da abubuwan nan ba a haɗa su da ambaton Allah. Mutumin da ya haɗa su to bai yi gaskiya ba. Wurinsu wajen ɗaura aure, wajensu haka. Sai na Umar lokacin da ya je ya daɗe a Sham, da ya zo aka tare shi da ganguna da waƙoƙi, ba bai hana ba, su ma ba su bari ba don farin cikinsu. Kuma ya saka ma ɗalibai a ran dan ba su samu sun yi karatu ba, sai ya ba su daman hutu Laraba da Alhamis.
Da farkon Juma'a kafin a je sallah, su zauna su huta, ba za su yi karatu ba. Suna karatu har ta zama wannan batala gare mu har yanzu. To wannan duk an yi shi baya hannuwa in ka nuna irin waɗannan abubuwa wajen farin ciki da abubuwan da ya kamata, amma ba fa ba masallaci ko kuma wurin zikiri ko wurin ibada ko ka hautsi ne su da ibada, ba daidai ba ne. Mu a ɗariƙar mu ba ma yi, wanda ya yi kuma ya yi don kansa, ko yana daga cikin 'yan ɗariƙa, in ya yi abun nan ya yi don kansa, ba don Allah ba ne, ba don cewa yana daga cikin wannan ɗariƙa ba. Kuma gobe a lahira zai gamu da shi Shehu Tijjani wanda ya kafa wannan ɗariƙa, su yi abunsu.